Ya nuna wa Annabi Uzair yadda yake kashewa yake raya. To Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, Allah subhanahu wataala ya nuna masa ma shi alƙiyama ma yadda za ta tashi, da Allah zai Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. Ai Allah subhanahu wataala ya ce mana: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi baraka lahu. Me Allah ya ce? Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Allah subhanahu wataala ya ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar da bawansa, shine Annabi Muhammad. Ai ruhan wa jasada, rai da jiki Allah ya tafiyar da shi. Daga ina? Minal masjidil harami, daga masallaci wanda yake mai alfarma, ilal masjidil aqsa allazi, zuwa wato masallaci wanda yake mai nisa, allazi barakana hawlahu, wanda muka albarkaci gefensa. To da Annabi alaihi salatu wasalam suka je na shi da mala'ika Jibril, ya ake? Ai mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi ya ɗora shi akan dutse. Annabi da ya kalli gabansa sai ya ga kwari da tudu 40 so 41. Annabi ya ga kwarin da tudun, a kan tudun sai ya ga wata irin ciyawa shimfiɗe ɗaya, amma kaloli ce daban-daban. Annabi ya ga fara, ya ga koriya, ya ga shuɗiya, ya ga yaluwa, ya ga ja, ya ga algasa, ya ga rawa, ya ga irin wasu irin kaloli daban-daban. Sun yi kyau, sun yi lub-lub, kai ka ce darduma ce aka shimfiɗa ta. Annabi ya ce, ya Jibril, tun da muke tahowa da kai nake ganin fada da kudura da irada da mulki da iko na Allah, amma ban ga waje mafi kyau, mafi kawa da daɗin kallo irin nan wajen ba. Ya Jibril, nan menene? Sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, ya duba zuwa tudu na farko. Ai yana duba kawai sai ya ga tudu na farko ya tsage. Yana tsagewa sai ya ga wani Bayahude ya fito. A tare da shi akwai mayafi, ga kwarjallansa ya ɗora shi iya ƙaurinsa. Ai yana fitowa kawai sai ya ɓara ƙasa a nan girsa, ya ɓare a nan, ya kaɗa kansa, ƙura ta tashi, kawai sai ya koma ya tsaya. Kuri tudu na biyu yana tsagewa sai ga wani Bayahudan ya fito, shi ma haka ya dasa layi, sai ga wani ya fito, sai haka waɗannan sai da suka gama fitowa baki ɗaya. Duk wanda ya fito kawai sai ya dasa layi, duk wanda ya fito sai ya dasa layi, duk wanda ya fito sai ya dasa layi. To bayan sun gama fitowa sai ce, to ya ma'aikin Allah, in ji mala'ika Jibril, ina ayan nan da Allah ya ce zai nuna maka a Baitul Maqdis? To wannan ita ce ayar, wannan ita ce ayar. Zo mu je in gabatar da kai a wajen su. Waɗannan annabawan Allah ne baki ɗaya, ma'ana wasu daga cikinsu, ba duka 124,000 ba. Ya ma'aikin Allah, zo mu je in gabatar da kai a wajen su, in gabatar da su a wurinka. Suna zuwa, ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Ibrahim, wannan ɗansa ne Annabi Ishaqa, wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba, wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusuf, wannan ɗan Annabi Yusuf ne Annabi Afrasi alaihi salatu wassalam. Ya ma'aikin Allah, kaga wannan shine Annabi Musa, wannan ɗansa ne Mansha bin Musa. Ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Dawuda, wannan ɗansa ne Annabi Suleiman, wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya. Ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Adam, wannan ɗansa ne Annabi Shisu, wannan ɗansa ne Annabi Anushi. Ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Nuhu, wannan ɗansa ne Annabi Samu. Ya ma'aikin Allah, kaga wannan shine Annabi Hudu, wannan shine Annabi Lutu, wannan shine Annabi Salihu, wannan shine Annabi Shu'aiba. Ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi. Ya dinga gaya masa sunan annabawa, wannan annabuwa na ɗansa wani, annabuwa na ɗansa wani, sai da ya gama baki ɗaya ya ce, to ya ku annabawan Allah, wannan ya Musa shine wanda a littafin ka Allah yake kiransa da suna Barkalul, Allah yake kiransa da suna Annabiyul Muntazar. Ya Annabi Isa, wannan shine a littafin ka Allah yake kiransa da suna Munhamillah, Allah yake kiransa da suna Mahi, yake kiransa da suna Ahmad. Ya annabi wani, wannan shine a littafin ka Allah yake kiransa da suna Mazu Mazu, Mizu Mizu, Ɗaba Ɗaba. Wannan shine a littafin ka Allah. Haka fa ya dinga gaya wa sunayen annabawa. Jibril kuma ya gaya wa annabawa sunayen Annabi alaihi salatu wasalam wanda Allah ya ambaci annabi a cikin littattafansu. Kowane annabi da Allah ya sauka To akwai sunan da Allah yake kiran annabi da wannan a wannan littafin. To kaga Allah subhanahu wataala ya nuna wa manzon Allah ya Allah yake tashin alkiyama, ya Allah yake tashi. To haka Allah subhanahu wataala yake nuna wa annabawa aya ƙarara. To shi ma annabi Hizqil da ya zo ya ga waɗannan mutane wato sun mutu baki ɗaya, annabi Hizqil sai yake mamaki na mutuwarsu, kuma Allah subhanahu wataala zai shi yasa har kullun su mushrikai kafirai abinda ba su yarda da shi ba, bayan sun mutu kuma za a tashe su. Su gani suke bayan mun mutu mun ratattake mun zama ƙasa, kuma Allah subhanahu wataala ya tashe mu. Allah subhanahu wataala ya ce halittarsu bata zama mai wahala ba, sai kuma a kashe ka a tashe ka shi ne zai zama mai wahala. Ai ƙirƙira ita ce abu mafi wahala, ba sake sabunta wannan abun ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala dan ya kashe ka Allah ya sake tashin ka, wannan ba wani abu ne a gurin Allah. To wannan ta sa Allah subhanahu wataala sai wato fa auhallahu ila Hizqil, sai Allah subhanahu wataala yayi wahayi zuwa ga Hizqil. Allah subhanahu wataala ya ce, ya Hizqil, shin kana so in nuna maka yaya nake rayawa ne? Hizqil ya ce, ƙwarai da gaske ina so ya Ubangiji. Allah subhanahu wataala kawai sai wato kira zuwa ga waɗannan mutane. Allah subhanahu wataala sai ya jefa musu arwahansu, ai yana kiransu ko waɗannan mutane kawai sai suka rayu a kan idan annabi Hizqilu. Allah subhanahu wataala ya raya su. To Allah subhanahu wataala ya raya mutanen annabi Hizqilu. To bayan Allah subhanahu wataala ya